Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba a jima ba aka fito musu da yaron, an shirya shi cikin kayan sanyi masu matuƙar kyau. Yaro ƙato da shi fari tas kamar ɗan Larabawa sak Abba. Haka suka yi ta ɗaukan yaron suna yabawa, ba su jima ba ita ma mama aka ba su damar ganinta. Alhamdulillah tana cikin ƙoshin lafiya sai dai ta faɗa sosai don ta wahala. Nan fa suka yi waya suka sanar a gida, nan da nan sai ga su Yaya Aliyu da Jamil. Ba su jima ba sai ga Yaya Mu'azzam ya zo, ya ɗauki yaron yana kallo cike da farin ciki. Dan Yaya Mu'azzam akwai son yara sosai. Waya Ammi ta ɗauka ta kira Anty Safiya ta shaida mata maza ta haɗo abinci mai kyau ta kawo asibitin. Ita da Suhaila daga nan su ga baby. Kai Ammi, me kuma zan yi a asibiti yanzu don Allah? Ki ƙyale su in sun dawo, na ga bebin. In sun dawo na ga bebin, amma yanzu ina hutawa ta za ki wahalar da ni akan waɗannan 'yan ƙauyen. Ke, ba na son shashanci kin ji ko? In ba ma haka ba ta ya kike son su saki jiki da mu har mu samu mu aiwatar da nufinmu? Ai dole sai da siyasa ta bayan gida za mu dinga ɓullo musu ta yadda nan gaba duk abin da aka gani ba za a zarge mu ba sai dai a zargi wannan shashashar. Ma'ana dai Umma. Zumburo baki ta gaba irin dai an takura ta ɗin nan sannan ta ce to za mu zo yanzu don akwai abincin da na yi sai na zo muku da shi. Yauwa 'yar albarka maza hanzarta. Haka aka yi ba a wani jima ba sai ga Safiya da Suhaila a asibitin da abinci niƙi-niƙi. Ai kuwa daga Inna har Abi da Abba sun ji daɗin abin da suka yi. Nan aka zuba ma mai jego abin da za ta iya ci sun jima sannan suka yi sallama suka koma gida. Da yake su Yaya Mu'azzam su ma ba su jima ba suka koma. Washegari aka sallamo su tun da safe misalin ƙarfe 8 na safe. Nan fa gida ya ƙara ruɗewa da murna. Su Husna kuwa kamar su taka kan jaririn in wannan ta ɗauka wannan ta ɗauka. Sai rigima suke yi. Wayyo Umma, wayyo ƙafata za ta cire, wayyo Umma na shiga uku na lalace. Zaro ido na yi lokacin da na yi ido biyu da ƙafar ta kumbura ta yi sindim. Sai wani walƙiya take yi yayin da Saudat ke riƙe da ƙafar duk ta haɗa zufa sai aikin ihu da kiran sunan Umma take. Ita kuwa Umma tana zaune ta zuba uban tagumi gabaki ɗaya abin duniya ya dame ta. Tun jiya daga Talata har Jummai sai yawon gidan bokaye da malamai suke amma har yanzu ba wani bayani. Ga shi jiya gabaki ɗaya ba su yi bacci ba sai ihu Saudat ke yi. Har yanzu aikin kenan. Ga Alhaji tun jiya ba ta sanya shi a ido ba. Gabaki ɗaya ta cika ta yi fam. Gefenta Harira da Nasma ne su ma dai a cikin damuwar suke ana haka sai ga Abi da Yaya Mu'azzam sun shigo falon nasu. Dukkansu ba ƙaramin tsorata suka yi ba da suka ga yadda ƙafar ta kumbura. Cike da tashin hankali Abi ya dube su ya ce ke yanzu Ni'ima haka ƙafar nan ta yi amma kika kasa kira na ko a waya ne ko kuma ki je ki kai ta asibiti amma kwa zauna da ciwo irin haka a gida. Tsabar haushi Umma ta ma kasa tanka shi har yayi ya gama sannan ta dube shi ta ce ka gama? Na ce ka gama? Tunda kana can wajen hidimar wani ta yaya za ka kula da naka? Yara tun jiya aka sanar da kai amma shi ne sai yanzu za ka shigo. Kana can asibiti sai ka ce kai za a haifa wa ɗan. To ke ba na son maganar banza kin ji ko? Kin sani sarai a ciki nake da ke don haka wallahi ki iya bakinki. Maza ku kawo mota ku fito da ita, ina mota mu tafi asibiti. Daga haka ya sa kai ya yi tafiyar shi. Da ƙyar suka tallafo ta suka nufo inda ya faka motar suna ƙoƙarin sanya ta a mota ne sai ga Abba. Yana ganin su ya ƙaraso da sauri yana faɗin subhanallahi Saudat ƙafar ce har yanzu? Wallahi shaf ta manta tun jiya da maganar ƙafar nan. Ai dole ka manta mana tunda ba ‘yarka ba ce ba. Shi ai tun jiya yana can wajen hidimar taka haihuwar ya bar ta da wannan ciwon shi ne kai har za ka manta da tashi ‘yar. To ai ko wata irin tsawa Abi ya daka mata ya ce wai ke kam wace irin sakarya ce? Ke san baki san maganar da ya kamata ki yi ba? To wallahi yanzun sai na sassaɓa miki shashasha kawai. To in ma ya tuna ta me zai mata? Wa ya san inda take?
Wa ya san inda ta je ta ji wa kanta ciwo da za ki zo kina gaya wa mutane magana. Cikin fusata ita ma ta amshe zancen da cewa ai kuwa shi yake da abin da zai mata tunda a dalilin 'yar shi ta shiga wannan matsalar. Duk abin da ya faru yana da masaniya, 'yar shi ce sanadi, kuma wallahi ba zan yarda ba. Wallahi duk abin da ya sami 'yata sai inda ƙarfina ya ƙare. A hasale Abba ya buɗe baki zai yi magana, tuni Abba ya dakatar da shi ya ce ƙyale ta Husaini, tana da gaskiya. Duk wannan abin laifin Husna ne kamar dai yadda nake gaya maka matsalarsu. Yanzu ma wannan haihuwar ce ta mantar da ni. Ina ga lokaci ya yi da za mu san abin da yake faruwa da yaran nan. Abin ya yi yawa gaskiya. Shiru Abi ya yi jin bayanin Abba, tuni ya cika da mamaki, to me matsalar yaran nan ne? Ya tambayi zuciyar shi. Gyaɗa kai ya dubi Anty Harira ya ce ku kama ta ku koma, zan san abin yi. Haka suna ƙunƙuni suka kama ta suka juya, Umma kuwa sai sababi take yi. Abba ne da Abi sai kuma Inna zaune a falo. A falon Abi inda suka yi kiran Husna don su lallaɓa su sakar ma Saudat ƙafa. Zaune suke a ƙasa sun sadda kai kamar na Allah. Kallon su Abi ya yi gyaran murya ya ce Husna da Husna, ku bani hankalinku nan. A cikin ku wace ce ta riƙe wa Saudat ƙafa? Ya yi maganar in serious don kar ma su ga damar shi. Kamar haɗin baki kowacce sai ta nuna ‘yar uwarta. Husna ta nuna Husna, Husna ta nuna Husna. Kallon su Abba ya girgiza kai ya ce ku gaya mana gaskiya kun ji? Duk abin da kuke so zan ba ku matuƙar kuka rabu da Saudat. Wallahi Abi, Husna ce ba ni ba ce. Allah ƙarya take Abi, ita ce. Nan fa suka kama gardama, iyayensu sai kallon su suke. Ganin za su mai da su mahaukata ne ya sa Abba daka musu tsawa, wadda sai da suka shiga natsuwarsu sannan ya dubi Husna ya ce ke Husna, na san sarai ke ce. Na bi ku ta lallami ne ko abin zai zo da sauƙi, to wallahi in baki sakar ma ‘yar uwarki ƙafa ba sai na ɓalla ki a gun tunda ku lallama ba ta yi muku. Ka ga ba haka za a yi ba, zo nan Husna. Cewar Abi, kusa da shi ta koma ta zauna. Zumburo baki ta yi, kin ga ‘yata ki yi haƙuri ki sakar ma ‘yar uwarki ƙafa kin ji? Ko mai kike so zan saya miki kin ji? Ɗaga kanta ya alamar amsawa, nan take duk suka ji sanyi a ransu. Ganin ta yarda. Kallon Abi dai ta ce to Abi zan sakar mata ƙafar amma wallahi sai an siya min akuya mai ido ɗaya. Dukkaninsu a razane suka kalle ta cikin masifa Inna ta ce yau na ga ja'irar yarinya. Miƙewa Husna ta yi ta yi tafiyarta, Husna ma miƙewa ta yi ta bi bayanta. Kin ga Inna, kin ga Inna ƙyale su. Ina ga lokaci ya yi da za mu san abin da yake damun rayuwar yaran nan don gaskiya abin da ɗaure kai. Tun yanzu gara mu shawo kan matsalar kafin girmansu, don wannan matsalar za ta iya zama barazana ga rayuwarsu, cewar Abi. Jinjina kai Inna ta yi ta ce haka ne Husaini, kai ma ka yi tunani. To yanzu ina kake ganin za a kai su? Ai wannan ba wani abu ba ne Inna, har na yi magana da wani Sheikh Nasir a kan matsalarsu kuma ya ce a kai su wajen shi. To ni ma ban san abin da ya tsaida ni ba har yanzu. Amma insha Allahu gobe za mu je da safe, Allah dai ya taƙaita lamarin. Abba ne ya amsa da amin don tun ɗazun ya kasa magana. Abin yana damun shi sosai. Kai my daughter, gaskiya kina burge ni sosai. Sam baki da wasa shi yasa nake son ki. Yanzu kin ga wannan maganin? Maza ki je ki matsa shi kafin Alhaji Kamilu ya zo. Dan shi ya fi son ya rinƙa jin komai zamzam. Ga wannan turaren ki shafe jikinki da shi sannan ga haɗin kayan fruit can ki sha kin ji? Ko ki tabbatar da kin karɓi kuɗi masu kauri a hannun shi, ni yanzu zan je gidan naku ne za mu tafi da Saudat wajen wani boka ya duba ta. Ki tabbatar da kun kammala komai kafin ƙarfe 5 ki koma gida. Sam ba na son ummanki ta zargi wani abu. To shi kenan Mommy, duk yadda kika ce haka za a yi insha Allahu yau sai na cika jakata. Yauwa 'yar albarka zo ki ji nan. Ta kama kunnenta ta ringa faɗa mata wasu sirrikan, ai fa nan suka kwashe da dariya har da tafawa. Sannan suka yi sallama, Talatu ta fito daga ɗakin ta bar hotel ɗin gabaki ɗaya. Tafe take a hanya bayan ta samu Napep ta shiga sai saƙe-saƙe take a zuciyarta kafin ta yi wani murmushi mai ma'anoni da dama. Ta ce, kin yi kuskuren bani amanar ki Ni'ima.
Assalamu alaikum. Ya yi sallama ya shigo fat ɗin, shiru ba a amsa ba. Ƙara sallama ya yi, nan ma shiru. Jin ba a amsa ba ya sa ya danna kanshi cikin falon. Nasma ce kwance a kan kujera, gabaki ɗaya hankalinta ya tafi akan wayar da ke hannunta. Ko me take yi oho. Wata uwar tsawa ya daka mata ya ce, ke dama kina ji na? Ina ta faman sallama amma kin yi min banza, tsabar kin raina ni ko? Da sauri ta zabura ta miƙe tsaye tare da ƙoƙarin ɓoye wayarta. Ta ce, wallahi ban ji ka ba Yaya Mu'azzam, ka yi haƙuri. Hararar ta yi kafin ya ce, ina Saudat? Cikin ina ta ce tana ɗaki. Bai kuma bi ta kanta ba, ya juya ya nufi ɗakin da take. Tana zaune sai aikin kuka take, ga ƙafarta ta kumbura sosai har wani walƙiya take. Duk ta bi ta rame lokaci ɗaya, don ita kaɗai ta san abin da take ji a ƙafar. Umma ce da ƙanwarta zaune a kusa da ita suna mata fifita. Don duk da sanyin esin da ke ɗakin amma gumi take yi. Wanda dama zaman jiran zuwan Talatu suke yi, za su kai ta wajen wani boka da suka samu labarin shi. Gaishe su ya kafin ya dubi Umma ya ce, Umma, ya jikin nata? Ciki-ciki ta amsa da yadda ta amsa. Ciki-ciki ta amsa da cewa da sauƙi. Jinjina kai yayi, bai damu da yadda ta amsa ba, ya ce, amma Umma, me yasa ba za ku kai ta asibiti ba? Daga ke har Abi kun ƙyale ta a cikin wannan hali, kar wani abu ya je ya same ta fa. Ga shi cikin ƙanƙanin lokaci ƙafar ta haye sosai. Don Allah Yaya Mu'azzam, ka ce a kai ni asibiti, wallahi na gaji da zuwa wajen wani malami. Ga shi ƙafar sai ƙara min azaba take. Ke da Allah rufe mana baki, an gaya miki wannan ciwon na asibiti ne? Ai wannan ture ne, kuma wallahi duk wanda ya miki haka sai na yi duk yanda zan yi na ga shi ma ya ɗanɗana abin da kika ji. Jin hakan ya sa Yaya Mu'azzam cewa to Allah ya sauwaƙe, ya juya ya yi tafiyar shi. Direct ɗakin Inna ya nufa. Tunda suka bar ɗakin ba su zame ko'ina ba sai ɗakin Mama Hafsi, kowaccensu fuska babu annuri. Haka suka nemi waje ɗaya suka zauna suka zuba ma waje ɗaya ido. Da kallon Mama Hafsi ta bi su kafin ta ce, to abin ya motsa kenan. Da fatan dai ba wata ta'asar kuka yo ba. Don wallahi duk wadda ta janyo min magana dan duk wadda ta jawo min magana sai na zane ta. Daga haka ta tashi ta shige bayi, don dama za ta yi wankan jego ne. Da yake jaririn yana wajen mama tun ɗazun da ta goya shi. Har mama ta gama magana ba su motsa ba bare su tanka ta. Wai Inna, me yake faruwa ne? Meye gaskiyar ciwon nan na Saudat ne? Cewar Yaya Mu'azzam. Nisawa Inna ta kafin ta kwashe komai ta gaya mishi. Cike da mamaki yake kallon Inna ya ce, yanzu Inna irin wannan matsalar har za ku zuba ido kuna kallo? Har sai koma menene ya samu? Ya yi illa ga rayuwa? Me kuke tsammani idan har suka girma da wannan matsalar? Haka ne Ibrahimu, amma yanzu ma mun gama magana da iyayenka, za su kai su wajen wani malami gobe. Fatanmu koma menene Allah ya kawo shi da sauƙi. Nan ya amsa da amin kafin ya mata sallama ya bar ɗakin cike da mamaki da al'ajabi. Har zai nufi ɗakin shi sai kuma ya fasa ya nufi fat ɗin Abba. Direct ɗakin Mama Hafsi ya shiga da sallamar shi. Nan ya arba da 'yan rigima zaune sun zuba ma waje ɗaya ido ba ko ƙyaftawa. Wani tunani ya yi, me zai hana ya je ya lallaɓa su tunda an ce in an lallaɓa su za su iya sakin ƙafar. Gara ya jarraba sa'ar shi, don gaskiya yana tausayin Saudat, ganin tana shan wahala. Gyaran murya ya buɗe baki zai yi magana, amma me sai kawai ji ya kamar an riƙe mishi baki. Yayi yayi ya yi magana amma ya kasa. Ga magana a maƙoshin shi amma ta kasa fitowa ta bakin shi. Mamaki da tsoro haɗe da al'ajabi ne ya rufe shi. Babu shiri ya juya ya fita daga fat ɗin gabaki ɗaya. Yana fitowa daga fat ɗin ya hango Aliyu zai shige fat ɗinsu. Saboda kawai ya jarraba ya buɗe baki ya ƙwala mishi kira. Ga mamakin shi sai ga shi ya ga ya yi magana lafiya ƙalau. Al'ajabi ne ya ƙara rufe shi, da sauri Aliyu ya ƙaraso ya ce, ga ni yaya. Kallon Aliyu ya kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa ya ce, ba komai, je ka kawai. Duk da Aliyu ya ga alamar akwai matsala, amma bai ce komai ba, haka ya juya ya yi tafiyar shi don ya san tunda ya ce ba komai to fa ba abin da zai gaya mishi ko ya tambaye shi. Hannun shi ya sa a kan ƙugun shi ya riƙe haɓa ya ce, a'a, to wai me yake faruwa ne? Amma bari na koma na gani. Haka ya juya ya koma fat ɗin don ganin ƙwaf. Allah ya sa kai ma dai su riƙe ƙafar.
A hankali ya koma ya buɗe baki ya shiga, har yanzu dai suna nan a yanda ya bar su. A hankali ya koma buɗe ɗakin ya shiga, har yanzu dai suna nan a yadda ya bar su. Sallama ya fara yi don ya ji ko yanzu zai iya magana. Ga mamakin shi kuwa ya yi magana lafiya ƙalau. Alhamdulillah ya ce, sannan ya ƙaraso inda suke. Kallon Husna ya ce kan. Bai ƙarasa ba ya ji ɓam kamar an rufe mishi baki. Juye-juye ya fara bai ga kowa ba. Su kuwa suna nan zaune ko motsawa ba su yi ba. Buɗe baki ya zai yi addu'a, nan ma ya ji an riƙe mishi harshe. Sam ya kasa addu'a, a tsorace ya miƙe tsaye cikin sauri ya bar ɗakin. Da ma fat ɗin gabaki ɗaya. Ɗakin shi ya je ya zauna, buɗe bakin shi ya ce subhanallahi. Jin ya yi maganar lafiya ƙalau ya sa shi ajiyar zuciya kar shi ma su riƙe bakin shi. Su ƙi saki. Ya jima zaune jikin shi a sanyaye yana mamakin. Lallai hatsabibancin yaran nan ya yi yawa, to amma me yake damun su haka ne? Ai ya zama dole ya bi su Abba gobe wajen malamin don ya gane wa idon shi. Tashi ya fita ya nufi fat ɗin mama. Zaune suke gaban boka sai wasu surutai yake yana zane-zane. Sun jima sosai bai kula su ba sai zuwa can ya dube su ya ce, ina jin ku, me ke tafe da ku? Duƙar da kai Umma ta ce, Allah gafarta malam. Ke dakata. Ko yanzun na sa ɗan tsinkau ya tsitstsige min ke. Duk wani gashi da ke jikinki, ko da wasa kar ku sake kira mana sunan Allah a nan. Daga Umma har Saudat jikinsu rawa yake don sun tsorata da tsawar da ya musu. Sosai Saudat kam sai hawaye take don dama ita ba ta so. Ta fi son su kai ta asibiti amma sun ƙi. Talatu Bariki ce ta shiga ba shi haƙuri akan ba za su sake ba. Nan suka kwashe komai suka gaya mishi, nan ya fara zane-zanen shi akan wata 'yar ƙwarya. Ya jima yana yi ya goge ya yi ya goge har sau uku. Wata zabura bokan ya yi kafin ya fara auna musu zagi cikin tsawa ya ce, maza ku tashi ku bani guri asararru, kar ku ƙara ja min bala'i, ku sani waɗannan yaran sun fi ƙarfinku, yanzu haka har kun sa an halaka min babban yarona wajen gano ko su waye su, to kar ku ƙara zo min da aiki irin wannan mai hatsari, don ni ma zan iya rasa rayuwata a kan haka. Kuma ina ba ku shawara ku ƙyale maganar yaran nan, in ba haka ba wallahi za ku yi nadama. Maza ku bar nan kafin Dibraz ya bayyana don ba zan ƙyale ku ba. Tun da kuka yi sanadiyyar da aka mishi mummunan rauni a sanadinku. Ai ko gama rufe bakin shi bai yi ba gabaki ɗaya suka miƙe suka rintuma a guje. Har sun yi nisa bokan ya ƙara daka musu tsawar da ta firgita su. Ya ce ita wannan uban wa kuka bar wa ita? Cewar da Saudat da take zaune ta yi suman zaune saboda tsoro. Ga shi kuma ta kasa tashi bare ta gudu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.